To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzu wata budurwa ta cire tsoro, inda ta fito ta yi kaca-kaca da Wike, sannan kuma ta goyi bayan sojojin Najeriya bayan da rikici ya ɓarke a jiya tsakanin Wike da kuma sojoji a garin Abuja, inda Wike ya je ya duba wani fili wanda ake rikici a kansa, amma kuma sojoji suka nuna cewar lalle ba za su bari ya shiga wannan fili ba. To da sanadiyar haka lalle Wike ran shi ya ɓaci matuƙa, inda ya ce lalle zai ɗauki mummunan mataki a kan wannan sojoji, inda a wannan guri lalle aka ga Wike yana zagin wani soja daga cikin waɗannan sojoji da ke wannan guri, inda ya nuna cewar lalle sai ya shiga wannan guri tare da shi da jami'an tsaron da suke gadinsa, sai dai in kwanan shi ya ƙare a kashe su duka. To amma kuma duk da dai haka bai samu nasarar shiga wannan guri ba, dole ya haƙura ya juya. To lalle wannan faifan bidiyo da ya fito ya tada hankalin jama'a a kafafen sada zumunta, inda wasu da dama suka fito suka goyi bayan sojoji cewar lalle sojojin nan ba su da laifi, domin dai su suna aiki ne a bisa tsarin doka. Kuma tun da aka ga sun zo sun hana kowa shiga wannan fili, to lalle shugaban sojoji ne ya turo su, ya ce lalle su gadin wannan guri. Inda ko ba turo su aka yi ba, su ba isa su zo su hana wani shiga wannan fili ba. To amma Wike, wanda a lokacin ya kamata ya amfani da hankali sannan kuma ya aiki da ilimin da Allah ya bashi, bai kamata a ce a wannan lokaci ba ya ce zai fara rigima da sojoji, tunda ya san cewar su wannan sojoji ba fa da kaya suke aiki ba, lalle umarni ne aka ba su. To amma Wike kuma sai ya nuna ƙarfin iko, wanda da dama mutane suka fito suka dinga gaya mishi baƙaƙen maganganu, kamar ita yadda wannan budurwa ta faɗa, ta ce lalle duk wani gadara da yake yi da kuma wani tunƙaho da yake yi, ai lalle yana yi ne domin jami'an tsaro, inda ta ce yanzu da za a cire mishi jami'an tsaro a rayuwarsa, a ce yawo shi kaɗai, to lalle ba zai iya yin yawo na tsawon awa 24 ba. A ƙarshe 'yan ta'adda za su iya sace shi, ko kuma talakawa su kashe shi, ko kuma irin mutanen da ya ƙwace musu filaye a garin Abuja, wasu kuma ya rushe musu gidaje. Ta ce lalle ko da irin waɗannan mutane su kaɗai za su iya kashe Wike. To amma kuma duk wannan mutuncin da jami'an tsaro suke musu, to amma kuma lalle Wike bai gani ba, inda wannan budurwa ta ce lalle Wike bai yi aiki da hankali ba, kuma abin da ya yi kwata-kwata bai dace ba. Duk da dai wannan turka-turka da ake ta yi tsakanin sojoji da Wike, an samu hatta lauyoyin Najeriya irin su Abba Hikima Fagge ya fito ya goyi bayan sojoji, inda ya ce lalle sojoji duk abin da suka yi ma Wike lalle sun yi daidai, kuma ba su wani abu wanda ya saɓa ma doka ba. Amma kuma shi Wike lalle shi ne abin da ya saɓa ma doka, inda ya ce lalle ya kamata Wike ya fito ya ba sojojin Najeriya haƙuri, sannan kuma ya ba Bola Ahmed Tinubu haƙuri akan wannan wulaƙanci da ya ma sojoji, tunda ya je ya same su a bakin aikinsu ne kuma ya ci zarafinsu. Inda kuma aka samu shi ma wani babban lauya ya fito ya goyi bayan Wike, inda ya ce lalle Wike kwata-kwata bai da laifi, kuma wannan soja da ya ma Wike rashin kunya, lalle ya kamata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kore shi aiki. To amma kuma ta wani ɓangaren shi kuma ministan tsaro wanda ake kira da Badaru lalle ya fito ƙuru-ƙuru ya ce lalle su sa tare da wannan soja, kuma in Allah ya so yarda za su tsaya ma wannan soja, duk abin da zai faru to sai dai ya faru da su, amma ba su taɓa bari ba lalle shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kore shi daga aiki ko kuma wani abu wanda zai ci wannan zarafin mutuncin soja akan ya kiyaye aikinsa. To ya suka ce lalle su ba su taɓa yarda da haka ba. Ita dama wannan ƙasar tamu Najeriya haka take, zaka ga mutum lalle ya tabbatar bai da gaskiya ga abu, amma kuma sai ya dage ya ce lalle sai ya yi faɗa da kai, wanda kuma ya san cewar wannan faɗa da zai da kai ba fa riba ne zai ci ba. Kuma ko shi Wike abin da yasa ake ta tunanin ya ci gaba da wannan zagarkalewa da kuma ƙoƙarin faɗa da soja, ganin cewa lalle Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya cewar babban abokinsa ne kuma babban amininsa ne, yana ganin cewa lalle duk wani abu da zai je ya dawo ko kuma duk wani abu da zai faru, lalle shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai iya goyon bayansa. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan ya zakarkare ma wa'innan sojoji, wanda ma in ba dan an ci sa'a ba da a ƙarshe Wike zai iya marin wannan soja, kuma ni na tabbatar da ya maru wannan soja, to lalle da an yi ɓatatta.
In har sojan nan dai bai rama ba, to lallai ya yi haƙuri da yawa. To amma kuma in har ma bai rama ba, to lallai an cutar da wannan soja, domin ramawa shine kawai ya fi a daidai wannan lokaci. Domin ko da wani lokaci, tunda shi sojan nan an tabbatar da cewa baya da laifi, an ba shi gadi ne, to kaga ya kamata ko da Wike zai yi wani abu ko zai ɗauki mataki, to lallai wanda suka ba da gadin wannan guri, to lallai su ne ya kamata a ce Wike ya je ya ɗauki mataki a kansu, ba a kan wannan soja ba. Domin irin wannan abubuwan da Wike yake a garin Abuja, kowa ya tabbatar da cewar cutar al'umma ne, kuma mutane ba su jin daɗin haka. To amma kuma da yake gwamnati ne ta riga ta bashi wannan mukami, haka nan suke haƙuri da shi, da wanda abin ya musu daɗi da wanda ma abin bai musu daɗi ba, haka nan suke haƙura su ƙyale Wike. To amma kuma shi Wike bai gane cewar ƙyale shi ake, amma sai yanzu Allah ya kawo ƙarshen sa. Shi yasa tun da ya zo zai rushe wannan fili, sojoji suka hana shi. 'Yan Najeriya da dama suka fito suka dinga nuna murna kuma suna jin daɗi, inda suka dinga goyon bayan wannan soja, inda wasu ma suke cewa lalle da ma harbin sai a kafa, to lalle da ya shiga taitayinsa, kuma gobe ba zai ƙara mashigan jami'an tsaro hawan ƙawara haka ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau dai farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Jama'a, kun san me nake da dariya? Najeriya ba ta rabuwa da abun kunya. Najeriya ba ta rabuwa da abun kunya. Wai abun kunyan ma da Najeriya za ta tafka, wai yanzu dan siyasa ne saboda bai da kunya, idansa bai da kunya, wai zai dubi soja ya gaya mai maganan banza. Wanda da sojan yake takama, wai zai dubi wai soja wai ya gaya mishi maganar banza. Ku bar gani soja yana gadin ku, bari in gaya maka. Dan siyasa, dan soja yana gadin ka ba shine yake nuna ya za ka raina shi ba. Saboda a duk yanda muke ganin sojoji ba sa ƙoƙari, ba ba sa ƙoƙari ba ne, wallahi ba ba su oda ba ne ba su yi abin da ya dace ba. Ba ba su oda ba ne su yi abin da ya dace. Yanzu inda za a ba sojan Najeriya oda ya abin da ya dace, wallahi tallahi duk wani kukan da muke, wani ihu ihu da muke na 'yan ta'adda ya kare shi. Amma da yake abin aiki ake da oda, suke yin biyayya, suke bin doka su zauna lafiya. Wannan maganar da nake, wanka zan shiga amma na kasa yin haƙuri. Soja fa shine fa zai zaka kana kwance cikin gidanka cikin AC, kai dan siyasa kana kwance cikin AC, kana shan AC ka, raba tana raba ka, ka sha mai sanyi, ka ci mai daɗi, ka yi waye waye, kana birgima, ka yi bacci har da bacci bacci. Amma wai shi yana tsaye a ƙofar gida ko yana tsaye a daji, yana nan yana gadi, yana tsare kada wani abu ya shigo gari, kuma yana tsare ka a gida kada wani mugu ya shigo ya cutar da kai. Takamanka shine inda ba dan yana ƙofa ba, baka isa kai baccin nan ba. Takamanka shine inda bai je ya tsare bakin ya tsaya a daji ya tsare gari ba, ba mu isa mu mutanen gari ma mu yi walwala inda muke so ba. Kowa ya san da haka. Wannan shine abin rainawa. Soja, wallahi tallahi soja ya fi ƙarfin raini. Soja ya fi ƙarfin raini. Soja in ba a yaba masa ba, bai cancanci a zo a embarrassing nashi ba. Kawai zaka zo kai wai dan siyasa zai zo ya embarrassing din soja, ya zo ya bullying din soja, saboda kawai yana ganin ai in ya sa shi aiki yana yi. To wallahi tallahi soja ni ya fiye min dan siyasa daraja so dubu. Saboda dan siyasa yana da lokaci, zai iya sauka ya bar mulkin ya sake koma, amma kuma soja kamun ya sauka a wannan makamin ko kuma ya sauka a aikin soja zai daɗe. Kilan ma tare za mu gama yayin mu har mu bar duniya. Suna nan suna aiki, sun sai da ransu, sun hana kansu jin daɗin rayuwar duniya. Su kaman kowa fa su ma fa suke son fa su zauna da matansu da 'ya'yansu a gida, su je su yi aiki su dawo cikin iyalansu. Amma ba dama, suna ji suna gani sun bar matansu da 'ya'yansu a gidaje, sun je can daji suna tsaye. Soja yana tsaye da kafansa, zai wuni zai kwana kafansa har zai yi kamar zai lalace, kamar zai fashe, ko in ce menene, ga kumburin kafa, tsabar ba a cire takalmi, gumi ya riga ya jika kafan, ya yi wani kala kafa. In ka ga kafan soja abin tausayi, kamar jini ya fito, ga kumbura, ga waye waye, Ga wahalan da suke ci, ba sa ci, ba sa sha, a tsaye. Sai in ya samu nutsuwa zai zauna ya ci maransa. Amma wai soja wai shine abin rainawa a Najeriya, wai shine wai dan siyasa zai kalli idon soja wai ya yi bullying ɗinsa. To wallahi wannan mutumin bai cancanci wannan kujeran ba. Kamata ya yi a sauke shi a mukamin shi, kamata ya yi a sauke shi a mukamin shi saboda bai cancanta ba. Ai in ba kai respecting nashi ba, bai kamata kai bully nashi, ka zo kai embarrassing nashi a cikin mutane ba, saboda soja kuna ganin shi bai da mutunci a Najeriya. To wallahi mu civilian, soja ya fi ku daraja so dubu a idonmu, saboda muna ji da su. Wallahi soja ba abin raina ba ne. Duk abin da kuna gani na ta'addancin da ake yi, wai kuna gani kamar soja bai ɗaukan mataki, wallahi har yanzu ba ƙaramin ƙoƙari suke ba, ba ma gani ne. Amma kuma da za a ba su komai da komai a hannunsu, a ba su oda, wallahi tallahi ƙaryar na ta'adda ya yi mana abin da suke mana a cikin Najeriya. Ba gazawansu ba ne. Wai har da wani wai po, wai shut up your mouth. Allah sarki. Wallahi raina a ɓaci har na rasa ma me zan faɗa. Allah ya sa mu dace. Amma Wike dai kam bai cancanci wannan kujeran ba, a ture shi. AM Yarima, Nigerian Navy, na sara maka. Allah ya maka albarka, Allah ya zuriyanka albarka, Allah ya ƙara maka daraja. Da ma dukkan wasu sojoji, duk ina muku barka kuma ina gaishe da ku. Aikin banza, aikin wofi.